Zone artisanale.
Sallah kenan ba sassauci, ko ina aka samu kai za a yi sallah. Abinda malamanmu sun koya mana kenan, kuma abinda muka ga suna yi kenan.
Akwai wata sallah da muka ga su Malam Guruntumi sun gabatar da ita, suna yanayin tafiya a cikin jirgi kuma saman dining table. To bisa alamu wannan sallah sallar farilla ce, saboda in muka duba topic ɗin bidiyon da aka yi posting an rubuta "No excuse for sallah". Kuma mun sani sallar farilla ita kaɗai ce wajiba kuma farilla wacce ba a yi mata excuse. A duk yanayin da ake ciki sai an gabatar da ita. Saɓanin nafila, tunda ita sunna ce ba wajiba ba ce, ko baka yi ba ma babu laifi. To abin da muke son mu tattauna akan wannan shine saboda al'umma su gane, shin wannan sallah ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa yi kuma ya ce a yi, ko kuwa a bata inganta ba? Sannan wannan sallah da gaske yaɗa ta yana da alkhairi ko kuma a riya ce? To da farko in an yi wannan bidiyo saboda a yaɗa wa duniya a ce ai waɗannan mutanen a yabe su, su ne masu ɗaukaka addinin Allah, ko kuma su suka iya ibada, ko kuma a duk yanayin da suke su suke nuna su ne na Allah, saboda jama'a su gani su yaba, to wannan sallah ta zama riya, Allah ba zai karɓe ta ba. In kuma an yi don koyarwa ne, to za a fito a yi wa al'umma describing practically domin su koya su san yadda ake yi. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gabatar da sallar farilla akan abin hawansa ba, saboda mahimmancin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa sallar farilla, ya ce lallai sai ka kalli alƙibla kuma sai ka sauka daga kan abin hawa. Dan inda ana yin ta, to ai da sai mu yi wa ƴan uwa direbobi fatawa mu ce da su kawai su dinga tafiya da alwalarsu, duk inda suka ga lokaci yayi su yi nuni na ruku'u da sujada da kansu, shikenan sallah ta inganta. To ku biyo mu ga hujjojin, sai ku taya mu karanta hadisan dan a tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. Dan haka yawun bakin budurwa ya zo da bid'a lafiyayya, bid'a ce wannan gwaggwaɓa. Kuma ku taya mu da yaɗa bidiyon nan, waɗanda suke ƙaryar sunna su tabbatar da Annabi abin da ya yi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da bai yi ba. Ba wai sai lokacin maulidi ne yawun bakin budurwa zai fito, a nan ne yake da effort da zai dinga gaya wa mutane ya ce Annabi bai yi ba kuma bai ce ai ba. To ga wata bid'a ya fara kawowa gwaggwaɓa, bid'a lafiyayya mai rai wacce yake son yaɗa wa al'umma domin kar a ɓatar da su. Za mu kawo musu hujjoji bisa hadisai. Ku biyo mu don ku taya mu karanta hadisan. An Ibnu Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusabbihu ala da'i rahilatihi. Wato an samo daga ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar nafila akan abin hawansa. Kai su kana waj'uhu, a duk ta inda wannan abin hawan nasa ya fuskanta, ma'ana ba sai kibla ta gabas ba. Yumi'u bi ra'asihi, yana mai nuni da kansa ya sunkuya a yanayin sujada da kuma ruku'u, haka ma sallama. Wa kana bin Umar yaf'aluhu, haka nan bin Umar dan Umar ya kasance yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai sallaci nafila, shi ma sai ya yi ta akan abin hawansa. Wa fi riwayatin kana yu'tiru ala da'irihi, sannan a wata ruwaya ta dan Umar kuma, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatar nafilar wuturi akan abin hawansa. Wa fi riwayatil Muslim gaira annahu la yusalli alaiha maktuba. An samu wannan ruwaya daga Muslim, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallatar farilla akan abin hawansa. Wa fi riwayatil Bukhari, shi ma ga Bukhari ya ce illal fara'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan abin hawansa amma banda farilla. To da wannan zamu gane ashe biri yayi kama da mutum, kamar yadda Sayyidi Abul Fatai Sani Attijani yake cewa tarin gemu ba shine ilimi ba, kai ta sa gilas kana ado ko kuma kana alfahari to ba shine karatu ba. Kun ga sai Allah ya bayyana aya sassauƙa inda al'umma za su gane su wane ne suke yin son zuciya, wanda wannan abun inda a malaman sufaye aka samo shi, na tabbata yanzu da sun cika duniya da haushi su ce wannan bid'a ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba kuma bai ce a yi ba, bai yadda a yi ba, bai kawo ba. Amma da yake su suka yi, shiru kake ji, uwar gulma ta yi cikin shege.
Saboda haka a yaɗa mana wannan bidiyon saboda al'umma su gamsu da sunna ta gaskiya. Ga hujjoji tabbatattu, hadisai daga malamai guda uku kuma ingantattu. Mun sauke akan wannan bayanin sallah bata inganta ba. Idan kuma kana da ja, to kai ma sai ka kawo naka hujjojin da za su rusa namu. Allah ya samu dace.
Akwai wani ɗan Tijjaniya. Akwai wani ɗan Tijjaniya yana zama a Libya. Yana zama a Libya. A farko ɗan Tijjaniya ne muka san shi a social media. Ɗaya daga cikin yaran Makari ne. Ana ce masa wane ne Husaini. Ɗan Tijjaniya ne, yana tijjaniyancinsa, yana raddi, yana kare shirka da sauransu. A ƙarshe, alhamdulillah, cikin godiyar Allah da nasara da Allah yake bawa da'awar tauhidi, wannan matashi ya fito ya ce ya gane ɗariƙar Tijjaniya kafirci ne, ya ce duk abin da muke faɗa akan ɗariƙar Tijjaniya ya ce gaskiya ne. Idan ka baro Tijjaniya ka zama ahlus sunna, to gaskiya ya kamata ka san abin da ahlus sunna suke kai. Ahlus sunna ba sa da'awa bisa ga jahilci. Wannan shine saƙo na zuwa ga shi wannan matashi. Ahlus sunna suna da'awa ne bisa ga ilimi da hujja da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma haka kawai in sai data, in gyara hula, in nemo tabarau, in maka tabarau, shikenan in gyara murya, in ce baban annabi arne ne, mahaifiyar annabi arniya ce. Gaskiya kai wannan matashi muna maraba da kai a fahimtar sunna, amma wannan ba da'awar sunna ba ne, ba haka ake yi ba.
Wato yanzu kun gane mafita ta ƙare muku, duniyar musulunci baki ɗaya an fahimci ku maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wani abu na rashin mutunci da rashin arziki da rashin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bakin ku ake jin sa, wannan ya tabbata tarbiyar ku ce. To dan ku rena wa mutane hankali sai kuma yanzu ka shigo da wata magana don ku juyar da al'amarin. Wai Husaini dan mai kosai da ya faɗi wannan magana, ai dan Tijjaniya ne shi, daga baya ya ce ya koma Ahlus sunna. To muƙaddara ya ce shi dan Tijjaniya ne ma, bayan mun san bai taɓa faɗa ba. Yanzu sai ya dawo ya ce ya koma ɗan izala, yana ikirarin kansa da shi Ahlus sunna ne. Tun da yake Tijjaniyar ya taɓa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai da ya dawo izala har yake bugun gaba ya ce su Ahlus sunna salafiyin, su waye suke ikirarin kiran kansu da salafiya kuma Ahlus sunna, ɗan izala ne. Su Ahlus sunna salafiyin aqidar su kenan, tabbaci yana ƙara tabbatarwa da wannan aqidar su ce cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Kaga yana ƙara tabbatarwa akan abin da su Dr. Jaki suka faɗa. To idan Hussein dan mai kosai dan Tijaniya ne, Jalo Jalingo da ya faɗi irin wannan makamanciyar magana akan iyayen Annabi shi ma dan Tijaniya ne? Dr. Jaki bai faɗe ta ba, bai yi rashin da'a ga Annabi har aka kai shi prison ba, bayan ya yi rashin da'a ga Annabi kuma ya yi ga iyayensa. Idan baka da hujjojin ka ce mu kawo maka, muna da bidiyoyin. To yanzu kai Baffa Hotoro dan kana dan iska, in banda dan iska ne kai mara son gaskiya, mara tsoron Allah, kai har kana da bakin da zaka yi wani magana? Duk irin abin da ka faɗa wa Annabi na rashin da'a da irin rashin mutuncin da ka shuka wa bayin Allah salihai, kai yau har kake da bakin da za ka gaya wani wai ka ce shi wancan ɗan Tijjaniya ne? Ku ba ku yarda ba, wannan ba koyarwar sunna ba ce, dama sunnar kuke bi ne? Ai wannan shine tafarkin izalan kenan. Tunda yanzu kun gane duniya ba ta bayan ku, duk wani mutum mai hankali masoyin Annabi alaihi salatu wasalam, in dai musulunci yake so na gaskiya, to ba zai bi ku ba. To yanzu kun rasa makama, ba ku da wata hujja ta gaba ko ta baya, sai kuka koma kame kame. Wai babu hujjar da dan ɗariƙa zai zarge ku da ita illa ya ce ku maƙiya Annabi ne. To maƙiya Annabi ne mana, saboda mu duk inda za a taɓa Annabi so sa mana rai abin yake, ranmu yana ƙuna, sai mun ji mun kare manzon Allah hankalinmu zai kwanta. Ba alfahari ba, in ba dan mu da muke fitowa muna baiwa annabin kariya ba, wallahi da yanzu Allah ya kifa duniyar. Saboda yadda ake taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke masa rashin da'a, wannan kwangila ta kafirci da kuke cusa ta a cikin addinin musulunci, to irin fusatar da Allah zai kifar da duniyar nan, sai Allah yake ƙara sassauta mana in mun roƙe shi albarkacin Annabi. Dr. Jaki ya irin wannan, shi dan Tijaniya ne, Jalo Jalingo ya shi dan Tijaniya ne, kai Bafa Luwaɗi da kai dan Tijaniya ne, sauran waɗanda suke sukan manzon Allah da Husaini dan mai kosan yake bugun gaba, ku dukan ku ƴan Tijaniya ne? Babu waɗanda kuka rena kuke ganin za ku iya yi wa shari kawai sai ƴan Tijaniya, ku kuke da baki da kuka iya rashin kunya a cikin midiya. Sai kun yi magana mun zo mun kare kanmu ku ce zagin bayan Allah muke. Wai yanzu wannan duk musulunci ne ake wannan duk da sunan tauhidi? Ta ina iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ta ce kar a nemi taimakon manzon Allah? Abinda take nufi gare ka muke bauta kuma taimakon ka muke nema Allah. To hakan yake nufin cewa Annabi ba shi da albarkar da za a nema? Sai ka fito ka ce ba ka son taimakon Annabi a bayyane, kuma a ɓoye gashi za ka je ƙarƙashin gwamna ko ƙarƙashin wani sarki ka duka da gwiwoyinka biyu ka zube kana neman alfarmasa.
Kana neman taimakon ordinary mutane yan uwanka, amma taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kiyayya shine ya zama aibi. Mutane su gane karatun nan fa, babu inda ayar Alkur'ani ta hana a nemi albarkacin bayan Allah a yi tawassuli da su masu albarka. Kawai an koya muku zagi da cin mutunci, ta inda kuka shiga ba ta nan kuke fita ba. Duk abin da kuka ga dama na rashin tarbiyya kuna yi a media. Sai mun fito mun yi magana sai a ce ai mu ne muke da laifi, muna tada zaune tsaye.
واعلموا أن الله افترض عليكم الجمعة في مقامي هذا وفي يومي هذا وفي شهري هذا وفي آمي هذا إلى يوم القيامة، فمن تركها في حياتي أو بعدي أو فإنه إمام عادل أو جائر استخفافا أو جهودا بها، فلا جمع شمله ولا بارك في أمره ولا صلاة له ولا زكاة له ولا صوم له ولا حج له ولا بر له حتى يتوب، فمن تاب تاب الله عليه. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: من ترك الجمعة ثلاثة جمع متواليا فقد نبذ الإسلام وراء ظهره. وعليكم بامتثال المأمورات واجتناب المنهيات، فإن الدنيا متاع قليل أما قليل يفنى، والآخرة خير وأبقى. وقال تعالى: فإذا برق البصر وكسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر، ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة وأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم.
Ana yawan mun wannan tambayar ta DM ko ta comment section, ban san so nawa zan amsa ta ba, har ma na gaji da typing. Dan Allah, me yasa kake cewa sallallahu alaihi wasallam baka cewa sallallahu alaihi wasallam? Ai duka ɗaya ne. Kuma abin da yake nesa da kai shine kake cewa a gare shi, amma wanda yake kusa da kai sai ka ce a gare ka. Dan mu kusancin mu da annabi ya wuce mu ce a gare shi, sai dai mu ce a gare ka. Dan gani muke ruhan muna tare da annabi ne ko da yaushe. Kusancin da muke masa da irin ƙaunar da muke masa tsananinta ya wuce har mu dinga rifarin ɗinsa da nisa. In muka ce amincin Allah da tsira su tabbata a gare ka annabi, muna tare da shi kenan, yana jin mu. In ka ce a gare shi kai ma kayi daidai. Amma yawanci irin karatun da ake koya muku ana nisanta ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ruhin ku bai kusantu da shi ba. Yanzu misali, idan ka je ziyarar ma'aiki alaihi salatu wasallam a Madina, in ka je ziyararsa me zaka ce da shi? Ba za ka ce assalamu alaihi ya rasulullah ne? Ba zai yiwu ba, saboda ga ka gashi kana ganin sa. Sai ka ce assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya khairu khalqillah. Kai masa kirari, kai masa ambato da yabo, ka gaishe shi, kai addu'a, kuma Allah zai karɓa. Wannan shine, muna jin kusancin mu da annabi ne ya wuce a ce yana da tazara da mu, a'a muna kusa da shi ne ruhan, muna tare da annabi ruhan wa jasadan, ba alfahari ba ne wannan. Eh, amsar tambayar ku ce ta zo a haka. Muna tare da annabin ne kawai jini da jini, sanda muke masa ya ratsa ya wuce inda ake tunani. Muna jin tamkar muna tare da shi ne a koda yaushe, ba wai sai mun yi wafati ba, a'a muna tare da annabin kuma muna fatan Allah ya bar mu da shi. Sanda muke wa annabi kenan, albarkan manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Shehu Ahmadu Tijjani na hauta zaba Inyas Gausi Shehu Ahmadu Tijjani na yan mota Shehu Aliyu Harazimi.
Aboki. Shangululululu mai wa ka samu? Sumayya ko?
Allahu Akbar. Allah ya kai rahama kabarinsu. Allahu Akbar. Gausi Gausi Burhama Sisa Shehu Ahmadu Tijjani Burhama kujeran maka dan Shehu Ahmadu Tijjani dan Gausi dan Sisa dan Shehu Aliyu Hari dan Shehu Aliyu Harazimi dan Shehu Ibrahim Inyas Gausi Gausi Shehu Ahmadu Inyas.
Shangululululu mai wa wa ka bani? Mai dambu. Allah. Shangululululu mai ka bani Habiba. Wa ka bani? Na Habiba.
Hallara ta girgiza wallahi sai Burhama ko kafar ku ta kai ku. Na rantse da Allah duk wanda ya ce ba Burhama ba, na rantse da Allah sai kafarsa ta kai shi.
Sata ta ka bani. Sata ta ka bani.
Burhama Gausi kujeran maka dan Sisa dan Shehu Ahmadu Tijjani Burhama dan Shehu Ahmadu Tijjani kujeran maka dan Gausi.
Sata ta ka bani. La na cinye ɗin. Ɓera ba daɗi, kaza ta fi daɗi.
Mai sana'a, muna yi maka albishir da ka taka matakin nasara insha Allahu.
Ka dafa diddigen da ba a dafa shi a ci ƙasa, ka riƙe turken da ba a riƙe shi ya karye, ka jingina da bangon da ba a jingina da shi ya rushe. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin waɗannan bayin Allah da kai tawassuli da su, ko da da izgili kake, insha Allah sai ka ziyarci ɗakin Ka'aba, sai ka ziyarci manzon Allah alaihi salatu wasallam. Za mu taya ka da fushin saƙonka zuwa ga bayin Allah masoya manzon Allah waɗanda muke alfahari da su, manya-manyan bayin Allah masu hidima akan tafarkin addinin musulunci. Ina manyan masoya manzon Allah masu arziki, wayanda Allah ya hore wa arzikin taimako na kishin manzon Allah, a yi masa albarkacin waɗannan bayin Allah, a yi masa alfarmarsu, alfarmar waɗannan bayin Allah masu alfarma a gaban manzon Allah, dan isar su a gun ma'aiki alaihi salatu wasalam, a saka da sunansa waɗanda suka saba hidima ga mahajjata, a saka da shi, shi ma a biya masa ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarka waɗannan bayin Allah. Kar ku ba mu kunya, ku nuna mana irin alfarmar da suke da shi a wurinku, da irin tawassulin da ya yi da bayin Allah waɗanda ake kamun kafa da su ko a kiyama a tsira albarkacin ma'aiki alaihi salatu wasalam. Insha Allah sai buƙatar ka ta biya.
Billahi lazi, Kaulaha ta fi Makka, Kaulaha ta fi Makka, la ilaha illallah. A nan za a yi magana sai a ce to ya za a yi ka ce Kaulaha ta fi Makka? Ita fake da ɗakin Allah ko baitul Ka'aba ce. To shikenan, ita Ka'aba ɗin ai ɗaki ne, ba Allah ke kwana cikin ta ba. Amma ita Makka, Shehu Ibrahim ne, Senegal, Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala a cikin ta. Bayan haka sai a ce to ai Madina ta ƙunshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta samar da cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanzu da sauran dukkanin wannan sahabban. To shikenan, ta ƙunshi su, to sun rayu a cikin ta ne, sun rayu a cikin ta ne. In ma sun rayu a cikin ta, yanzu ina suke? A Senegal, a Makkan ne fa aka kori manzon Allah. Duk wani imtihani da wata jalala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a rayuwa, 99 a cikin 100 to daga Makka ta dira. Ƙarshe sai da aka kore shi daga cikin garin, ya hijira ya koma Madina. Da tana Yasriba, bayan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta koma Madinatul Munawwara. Tun daga wannan rana Makka ta koma ƙauye, Makka ƙauye ce, Madinatul Munawwara. Sai kuma baya Kaulaha, sabuwar Madina, la ilaha illallah. To ita kan Senegal, Kaulaha ta ƙunshi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, kuma ya rayu a cikinta, ya kafa addinin Allah a cikinta, kuma ya yi wafati cikinta. A yanzu haka Shehu Ibrahim yana cikin Kaulak, yana cikin Kaulak. Don haka Kaulak ta fi Makka, Kaulak ta fi Makka, Kaulak ta fi Makka.
To mu fa ana mun yi bara'a da kai, sai dai kai haƙuri dan za mu buɗe maka aiki. Dan ba zai yiwu kawai dan ka nasabta kanka da ɗan Tijjaniya ba, ka zo kana shukawa addini barna kuma mu zuba idanu muna kallon ka. Idan mun yi shiru kamar mun goyi da baya ne, cancanta ma ya mutsi ne muka mu fitar da kai zakka. To amma mu ba tarbiyyar mu ba ne zagin bayin Allah, illa kawai mu warware mummunar fatawarka bisa hujjoji, dan kai maganar ka ma ba ta buƙatar sai an yi dogon nazari a baka amsa. A cikin gidanka za a kama ka da hujja. Yanzu a matsayinka na wanda kake kiran kanka da musulmi ko masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce ka yarda da takalmin Annabi Muhammadu ya fi kowa ya fi komai? Mun san zaka ce eh. Sai mu ce da kai to ai takalmin da Annabi Muhammadu ya saka ya rayu da shi a cikin garin Makka, ko da kwana biyu ne ya wanzar da addinin Allah, ko da an tsangwame shi an saka shi sai da ya hijira ya bar garin, to ya fi garin da Annabi Muhammadu bai taka ƙasar garin ba kuma bai rayu a ciki ba, sabanin wannan sa ne yake ciki. Kaga a nan Maka tafi Kaulaha kenan, hujja ta farko. Sannan ta biyu, ba za ka cika musulmi ba har sai ka yarda da shika-shikan musulunci guda biyar. Na farko tauhidi kaɗai ta Allah, na biyu kai sallah, na uku kai azumi, na uku kai zakka, na huɗu ka je aikin haji, ka ziyarci ɗakin Ka'aba, ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka zo ka rusa wannan cikin shika-shikan musulunci, ka rusa guda ɗaya. Anya ku ka cika musulmi? Sai ka saka Kaulaha a ciki, ka ce ai tafi wancan. To yanzu da Allah kake jayayya ko kuma naka sabon addinin kake so ka kafa? Shehu Ibrahim ɗin nan fa guda ɗaya ne, amma sun kasa shi kashi uku. Na farko akwai Shehu Ibrahim wanda muka yarda da shi, yana da'a ga Allah, masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne mu muka riƙe kuma akan tafarkinsa muke, kuma hakan yasa muke son sa. Sannan akwai na biyu wanda yan haƙiƙa suka riƙe, suke ganin matsayinsa ma sama da Allah ne, ya fi Allah, ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin su, wanda ko da baka gan shi ba, labarinsa ma kawai in ka ji kai dan aljanna ne. To ba ma cikin wayannan. Sannan na uku akwai Shehu Ibrahim da Wahabiya suke aibatawa, suna shirkanta shi, suna ɗaura masa abin da bai ji ba bai gani ba, suna cewa shine lalata addinin musulunci, ya bar baya da kura da dai sauransu. To wannan Shehu Ibrahim na uku kenan a yadda suka karkasa shi, kamar yadda muka gaya muku. Sannan akwai waɗanda suke biyo mu suna ce mana wai waɗannan da muke yaƙi da su in sun fito sun faɗi gaskiya ai su ne yan Tijjaniya na gaskiya. Kai yanzu sai mun yarda da mutumin da yake shuka barna a cikin addinin musulunci, mun yarda da cewa shi ne ainihin ɗan Tijjaniya, sannan za mu zauna lafiya da kai? To bari mu baka wani misali. Yanzu mu kaddara abin da kake faɗi gaskiya ne, To sai muka ce Malam Yusuf shugaban Boko Haram, 'yan ta'addan da suka ruguza Najeriya, almajiran Jafaru ne, wanda duniya ta tabbatar da wannan almajiran Malam Jafaru ne. Ka yadda da wannan ko baka yadda ba? 'Yan ta'adda gashi a aikace a cikin gidanka suke. Duk ɗan izala ya san asalinsa ɗan Boko Haram ne, ɗan ta'adda ne shi, amma baya san ana nasabta shi da wannan saboda ya san ba abin alkhairi ba ne. Mabarnata a cikin addini waɗanda suka nasabta kansu da mu, suka ƙaga mana, to sai mu yarda da su. Kai baka yarda da asalinka ba, mu kuma sai mu yarda da waɗanda suka ƙaga mana shari, suka jingina kansu da mu, suka raɓe mu don su ɓata mana suna. Ai idan kana neman ɓatattu masu toshasshiyar basira, waɗanda sun ɓata ba su san sun ɓata ba, waɗanda suka yi bara'a da manzon Allah ta ƙarshe, to in ka samu mabiya izala daga kansu an tashi. Ka san mu idan ka ji mun ce shugaba muna nufin manzon Allah. Ba mu da wani shugaban da ya wuce manzon Allah. Amma in ka ji ɗan izala ya ce maka shugaba, to kar ka ja da nisa, yana nufin ɗan amarya ba ka laifi. Wato Balalau kenan, annabin wahabiya mai ci yanzu. Da ka taɓa shi gara ka taɓa manzon Allah. Sai ka zagi manzon Allah hankalinka kwance a ce sunna kai. Amma da zaran ka faɗi aibin Balalau, to yanzu a tayar maka hauka da zage-zage, ƙarshe ma har a kafirta ka. Allah ka raba mu da irin wannan fahimta. Wanda yake tare da ni mu gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan abin da na faɗi gaskiya ne ka danna namba 1, in kuwa kana da kokonto sai ka danna namba 2.